Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Ina masu son tsala-tsalan abayas, wato dogayen riguna na waje da kuma na gida Najeriya. A Gimbiya Collections muna siyar da tsala-tsalan abayas, kayan kicin 'yan zamani, zannuwan gado na alfarma, lesuka da atamfofi na fita kunya, har ma da shaddodi da kuma materials na baza capacity. Sannan muna da takalma da jakunkuna, har ma da mayafai na manyan mata. A Gimbiya Collections muna da zafafan kayan bacci na burgewa masu ban sha'awa. Kayan yara ma ba a bar mu a baya ba, na mata da maza. Akwai kuma hijabai na manya da na yara. Har ila yau a Gimbiya Collections za ku samu dukkan nau'ikan kayan ado da kuke buƙata na kwalliya ko na ƙawata gidajenku wanda za ku baza capacity. Ga masu buƙatar kayanmu, za ku iya tuntuɓar mu a nambar wayar mu kamar haka: 09037173775. Muna aikawa da kayanmu duk ƙasar da mutum yake ko kuma garin da yake. Gimbiya Collections na maraba da kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Arki yana shiga ɓangaren sa, Binish ta ƙwace hannunta tana zama akan kujera tare da sauke wata nan nauyar ajiyar zuciya, tana furzar da iska daga bakinta. Tana tunanin menene mafita, wane kalar tunani za ta yi akan wannan sabon lamarin da ke shirin shigo mata. Ta yaya za ta iya rayuwa a cikin wannan gida? Arke yana tsaye yana binta da kallon mamakin wannan yanayin nata, shi ya fi so ya ganta kamar da, mai yawan surutu da tsokana da rashin jin magana. Ya fi so sai ta dawo da wannan halin nata, sannan zai samu natsuwar ci gaba da yin wasu abubuwan. Zama yayi a ƙasa a gefen ƙafafunta tare da kamo hannunta, ya kai saitin bakinsa ya sumbata, sannan ya ɗago a hankali ya kalle ta tare da yin ƙasa da murya ya ce, "Please ki kwantar da hankalinki don Allah, ki saki jikinki kin ji, ki dawo yanda kike a da. Bana jin daɗin ganinki a haka. Ki faɗi koma menene kike so in dai zai saka ki farin ciki. Na miki alƙawari zan yi miki shi ko menene, please my angel." Sai ta ja wani dogon numfashi tana so ta saita kanta don dole ta dawo hayyacinta kafin wasu abubuwan su dagule. Za ta yi yaƙi ko don ta kare Arke, za ta yi haƙuri ta zauna tare da shi domin zamansa shi shi kaɗai koyaushe mahaifinsa zai iya kai masa hari, shi kuma ba zai taɓa kawo mahaifinsa a zargi ba, balle ya yi ƙoƙarin kare kansa. Dole ta tsaya su haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin sun kawo ƙarshen abubuwan tare. Shafa kansa ta yi tana sakin murmushi kamar ba ita ba, sannan ta ce, "In dai damuwa ta ita ce taka, to daga yau ba za ka sake shiga damuwa ba. Na maka alƙawari ba za ka sake gani na cikin wannan yanayin ba. Yanzu abubuwa ne suka haɗar min, ga labarin nan da aka ba mu, ga kuma nauyin dadinka sarikina da nake ji, shi yasa duka na kasa sukuni. Amma yanzu tun daga ka kusa da ni, komai ya zo ƙarshe. Ba zan sake shiga damuwa ba mijina. Kwantar da hankalinka kaji, kamar kayi baƙo ya mutu." Farin ciki ne ya mamaye Arke da zuciyarsa, da sauri ya damƙe hannunta ya kuma sumbatar ta yana damƙe shi sosai, sannan ya ce, "Da na fi kowa farin ciki, kullum zan kasance mai jin daɗi idan na ganki cikin walwala." Shafa kansa ta yi da ɗaya hannun nata tana sakin murmushi sosai, ta ji daɗi kuma tana son sa so na gaskiya, don har tana jin ba za ta iya rayuwa idan babu shi ba. "Yanzu to ka tashi mu fara tsara abin da ya kamata." Arke ya tashi tsaye yana zama kusa da ita tare da cewa, "Me kuma za ki yi? Ai sai kin warke gaba ɗaya, kin samu nutsuwa, sannan dukkan abin da za a yi sai a yi shi, amma gaskiya ban da yanzu." "A'a, ba fa wani abu ne na wahala za a yi ba, kawai ina so mu yi magana akan wasu abubuwa ne da yadda za a tsara komai." Tashi Arke yayi ya ce, "Ni ma dama ina wani tunani, taso mu je can ɗakin." Ya kamo hannunta suka shiga wani ɗaki. Sai suka tarar da wata ƙofa, ya buɗe ta sannan suka shiga ciki. Ɗaki ne ba babba ba, sai wasu tarkace da whiteboard a bango. Ɗakin dai kamar ɗakinsa ne da yake gabatar da wasu ayyuka idan yana garin, don duk yayi ƙura saboda baya shigowa. Gaban gurin ya ƙarasa ya goge rubutun da ke jiki, sannan ya fara rubutu a jiki kamar haka: Kisan Sardauna, waye ya kashe shi? Matansa, ‘ya'yansa, ‘yan uwansa ko kuma ‘yan uwansa. Ranar kisan mama mahaifiyar Binish, wane ne ya kashe ta? Mijinta, mai aikinta ko kuma likitan asibiti? Wane ne mijin yaya? Yana raye ko kuma ya mutu? Ina ɗanta da ya tafi da shi? Ina ɗan Ummaye? Wane ne shi? Wane ne mutumin da ya kori Khalifa? Me yasa ya ƙi bashi kowanne irin labari? Waye ya turo mutanen da suka zo gida don su ɗauke matar ranar da aka taho da ita? Su waye fuskokin nan? Muna buƙatar sanin ko su waye su. Bayan Arke ya gama rubutawa ya juyo yana kallon Binish tare da ɗaga mata gira ɗaya.
Sai ta sakar masa murmushi tare da jinjina masa da babban yatsanta, sannan ta tashi daga inda take zuwa gabansa, sai ta karɓi marker ɗin ta ce, "Kayi mantuwa da wasu abubuwan, bar na taimaka maka." Tana karɓa ta yi ƙasa, sannan ta rubuta sunan Bulama, sannan ta rubuta "Ɓoyayyen mutum, wane ne kai?" Bayan nan sai ta sake zana abun heart, sannan a cikinsa ta rubuta "Waye masoyina?" Da mamaki yake binta da kallo kafin ya ce, "Ban gane biyun nan ba. Wane ne kuma ɓoyayyen mutum, wa da waye kuma masoyan naki?" Murmushi ta yi tana juyawa tare da kallon idonsa ta ce, "Wannan aikin nawa ne personal, zan gaya maka. Masoyi kuma kai ne. Kaf duniya ba namijin da ya taɓa shiga zuciyata yayi kane kane sai kai. Kai ne ka kafa tarihi. A da bana tunanin rayuwa da namiji, amma da na haɗu da kai komai sai ya rushe." Ya ji daɗi bai ji daɗi ba, don baya so ta ɓoye masa komai, ko bata gaya masa ba, hasashensa yana bashi mutumin da ya harbi take nufi. Amma me yasa ta ki faɗa masa ko wane ne? Ransa a ɗan haɗe ya ce, "Me yasa kike min haka ne? Me yasa ba za ki faɗa min ba? Ina buƙatar na san ko wane ne saboda gaba. Yanzu idan ya sake dawowa fa ban san shi ba." Ɗan fari ta yi da idanuwanta sannan ta ce, "A'a, ba ma zai ƙara dawowa ba. Saboda ina tare da kai masoyin, kar ka ɓata min ranka kaji akan ɗan wannan abun, da wasa fa nake maka. Kawai zafin ciwo ne yasa na ce maka na san wanda ya yi, amma idona bai ga kowa ba, ina gama aljani ne, ko kuma dai bulaman nema oho. Kawai dai a je a kama shi, wataƙila mutum bai ya turo." Arke ba dan ya yarda ba ya rabu da ita ya bar ta kawai dan ya san ƙarya take yi, amma zai shiga cikin tunaninta, zai gano ko ma wane ne. Duk nisan dare gari zai waye. Za ta yi magana kenan suka ji ana knocking ɗin ƙofar, hakan yasa suka fito daga ɗakin. Arke ya kulle sannan ya fi bakin ƙofar ya buɗe. Muhad ne tsaye a bakin ƙofar sai ya matsa masa ya shigo ɗakin. Sai da yawa Binish sannu da jiki sannan dai suka zazzauna a kusan tare. Bayan ya zauna Muhad ya ce, "Oh, kin ga har zan manta, Daddy na kiranki. Likitansa zai sake duba ki a ɗora ki akan magunguna." Ji ta yi gabanta ya faɗi sai dai ta kasa cewa komai. Arke kuma sai ya miƙe tare da cewa, "Ai sai ta yi overdose, tana da waɗanda take sha kuma yanzu a ƙara mata wani." Daddy kenan. Shi dai ya fi yarda da wannan likitan nasa, gani yake yi duk wani likita bai da ƙwarewa kamar shi. "Bari in gaya masa ba sai an wani duba ki ba." Binish jin haka har sai da ta ɗan lumshe idanu. Sannan ta buɗe su tana ɗaga masa kai kamar ya tambaye ta wani abu. Arke har ya je bakin ƙofa Binish ta yi saurin miƙewa, tunawa da kar ya je ya kashe shi a ɗaki idan ya ga su su kaɗai ne. Gwanda duk inda zai je ta bi shi. "Wait, wait, mu je tare kawai, ni ma sai na sake yi masa bayani, kar ya ga kamar ya neme ni na ki zuwa ko." Bata jira jin amsarsa ba sai kawai ta sakalo hannunsa ta fara jansa, sai ya bi ta kawai ba tare da ya ce komai ba. Muhad ne ya bi bayansa da kallo yana jinjina kai, haka nan ya ji duk tausayinsu yake ji. Wayarsa ya zaro ya shiga daddannawa da zaman jiran su dawo akan za su yi magana da Arke akan binciken Bulama da aka fara yi. A ɓangaren Dannar kuwa a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka shirya ita da Amila, bebin bebi da kuma Maryam, duk cikin shiga mai kyau. Sun fito fes, direban Ammu ne ya buɗe musu ƙofa, suka shiga mota suka kama hanyar zuwa gidan Alhaji Ɗan Ijje. Ko da suka iso suka yi hona bakin gate, mai gadi ne ya leƙo yana nazarin motar da ke ƙoƙarin shigowa. Ganin ba ƙaramar mota ba ce, ya ga alama baƙi ne na musamman, ba tare da wata tambaya ba ya buɗe musu gate ɗin. Direba ya saka hancin motar a hankali har cikin harabar gidan sannan ya yi parking. Zuciyoyinsu na bugawa da sauri da sauri, kowanne da tasa fargabar. Dannar ce ta fi damuwa, bayan shekaru da dama yau za ta sake yin ido biyu da tsohon mijinta. Amila kuwa jikinta a sanyaye yake, duk da cewa zuciyarta a wani ɓangare tana son ganinsa, amma idan ta tuna abin da mahaifinta ya aikata wa mahaifiyarta sai ta ji ba ta son ganinsa. Maryam ce ta fara fita daga motar, tana riƙe da bebin bebi, ita ce a gaba. Sai Amila ta biyo bayanta, a hankali ta fito daga motar, idanunta na duban gidan daga sama har ƙasa. A zuciyarta tana tuna ranar da suka fara shigowa wannan gida. Ba tare da zato ba yau gashi ta dawo. Amma ta jinkirta fita gaba ɗaya daga motar sai da ta ɗan jingina da kujerar motar tana kallon su, daga bisani ta ɗan karkato da kanta kaɗan tana faɗin, "Maryam, ku shiga kawai, zan biyo ku nan ba da jimawa ba." Su Maryam da Amila da bebin bebi suka nufi ƙofar gidan. Wani mai tsaron gidan ne ya taso ya fara yi musu jagora. Ko da suka kusa shiga falon, Amila ta dakatar da shi da alamar ya tsaya, amma sai ya girgiza kai yana faɗin, "Madam, ba haka ake ba a nan, dole sai na sanar da masu gidan tukunna, wannan doka ce ta gidan." Sai ya shige ciki, su kuma suka zauna suna jira. Bayan ‘yan daƙiƙu sai suka shiga cikin falon bayan an ba su izini, lokacin suka tarar da Hajiya Kattume zaune akan kujera. Salama da Hafsa na zaune a gefe suna duƙe da littafi a hannunsu. Sallamar masu shigowa ne ya sa Hajiya Kattume ta ɗago tana kallon su. Cikin sauri ta miƙe tsaye, fuska a sake take cewa, "A'a Maryam, ke ce a cikin gidan namu yau? Ziyara aka kawo mana?"
Ta faɗa ba yabo ba fallasa. Duk da cewa a wani ɓangare na zuciyarta tambayar ita ce menene ya kawo su, amma ta basar tare da yi musu maraba da shigowa. Maryam ta murmusa tana cewa, "Ina wuni, Hajiya?" Ita da bebin bebi suka karasa shiga falon. Amila kuwa ta tsaya a bakin ƙofa kamar wacce aka dasa. Ido a buɗe take kallon falon gaba ɗaya, tamkar wadda aka ajiye a gaban sabon TV. Tunaninta ne ya fara nisa. Yanzu mahaifina yana da irin wannan gida, wannan yalwa, amma ya manta da mu gaba ɗaya, mu da mahaifiyarmu muna can muna fafutuka. Hawaye ne suka fara taruwa a idanuwanta, ta ɗan limshe ido tana mayar da su da ƙyar. Daga nan sai ta sauke kanta ƙasa, ta ƙarasa shiga cikin falon ta tsaya, bata zauna ba. Cikin ɗan ɗaga murya ta ce, "Mai gidan muke nema, ko yana nan?" Hajiya Kattume ta kalle ta cike da mamaki, tambayar da bata taɓa zata ba kenan, amma ta daure ta ɗan murmusa irin nasu na manya ta ce, "Da kin ƙarasa shigowa aikin zauna ko yana nan sai a yi miki iso da shi." Amila ta ɗaga hannu da sauri kamar wacce take jin tsanar kowa ta ce, "Ba na buƙatar ison kowa, ina buƙatar in je in gan shi da kaina a duk inda yake. In ma ba zai zo ba, ni zan je in same shi." Ba Hajiya Kattuma kaɗai ba, kowa da ke falon sai da ya zuba mata idanu. Hatta Salma da Hafsa da ke zaune a gefe sai da kowannensu ya ɗago kai da mamaki suna kallon Amila yanda ta shigo cikin gida da ƙwarin gwiwa tana magana kai tsaye ba tare da jin wani nauyi ko jin kunya ba ya girgiza su. Maryam ma da ke bayanta sai da ta ɗan razana, ba ta taɓa ganin Amila cikin irin wannan hali ba. Ta kalli Amila da ɗan mamaki, amma daga bisani ta kawar da kai ba tare ta ce mata komai ba. Sai ta samu wani wuri a gefen kujerar falon ta zauna tana bin lamarin da idanu. Shi kuma Shuraim, wanda fitowarsa kenan daga ɗaki a lokacin, ya tsaya cak, maganar Amila ta ratsa kunnensa, ya tsaya yana kallon ta sama da ƙasa har yana ƙoƙarin fahimtar ko dai mafarki yake yi ko kuma da gaske ne. Cike da kallon ƙasƙanci da wulaƙanci Shuraim ya ƙaraso gabanta cike da kallon tsana ya ce, "Ke ce waccan ranar kika yi wa mahaifina rashin kunya ko? Yanzu ma da alama irin wannan ne kike shirin yi ko?" Ya ɗaga murya cikin fushi ya ce, "Me kike takama da shi da kika shigo gidan mutane kai tsaye? Daddy na ma sa'anki ne da kike cewa a gaya miki inda yake? To bari in faɗa miki wani abu, nan ba gidan sa'anki ba ne, ba gidan wasanki ba ne. Ya kamata ki sani kafin na sauya miki kamanni. Ran nan kin ɗaga masa yatsa, kin yi abin da kika ga dama, amma kar ki kuskura ki ƙara, saboda wannan zai zama babban kuskure a rayuwarki." Kafin kowa ya ce komai sai ga Alhaji ɗan Ijje ya fito daga cikin ɗaki da sauri da wata jaka a hannunsa, da alama fita zai yi. Jin hayaniya sai ya tsaya cak yana kallon falon, yana bin su da ido, musamman Amila da take tsaye cikin ƙarfin hali. Shirim yana so ya buɗe baki ya yi magana sai Amila ta ɗaga murya da tsawa ta ce, "Dalla malam, ba ni guri, ba da kai nake yi ba, kafin ka koya min, ni zan fara koya maka hankali wallahi." Bata tsaya jiran amsarsa ba, ta wuce gaba inda Alhaji ɗan Ijje yake, ta tsaya a gabansa tana kallonsa kai tsaye, sai ta rasa ma abin da za ta fara cewa, ranta na ta farfasa, amma wata zuciyar ta hana ta abin da take sanyi. Ta rintse idanuwanta na 'yan daƙiƙu sannan ta buɗe su a hankali, cikin sanyin murya da take dab da fashewa da kuka ta ce, "Ban yi da na sanin tsayawa cece ku ce tsakanina da kai ba, kuma ba zan taɓa yi ba, domin kai ba mutumin da za a ji nauyin tsayawa a gabansa ba ne. Ka cuce mu, ka cuci rayuwarmu, ka cuci mahaifiyarmu, kuma ka cuci kanka." Ɗan Ijje ya tsaya yana kallon ta cike da mamaki, bai fahimci inda magana ta dosa ba, amma halinsa bai sauya ba, ya bi ta da wani mugun kallo. Ya ce, "Duk da ban fahimci me kike nufi ba, ina fata baki manta ko ni wane ne ba. Na faɗa muku kada ku kuskura ku sake shigowa cikin gidan nan. Me yasa kuka zo ba tare da izini na ba?" Yayi wata uwar tsaki ya juyar da kai. Ya ce, "Tun muna shaida juna da ku, yanzu ba ni da lokacin ku. Ku fitar min daga gida, ku koma inda kuka fito. Mayu kawai, sai dai ku ci kanku wallahi. Idan ma Bilal kuka biyo ku sake asarce min shi, to ba ku isa ba." Yana shirin yin gaba sai Amila ta yi wani murmushi mai ciwo ta ce, "To ai wannan karan ba maganar asiri ba ce kawai, kana gani kana ji zai bar gurinka, za mu ɗauke shi daga yau, ba za ka sake ganin sa ba." Cikin fusata ɗan Ijje ya ɗaga hannu da niyyar ya wanke ta da mari, amma kafin hannun ya isa sai wata murya mai ƙarfi ta daki kunnensa da cewa, "Dakata, kar ka kuskura ka taɓa ta, wanda ka yi a baya ya ishe ka. Wannan karan idan ka kuskura ni da kaina zan rama mata." Duk wani ji da motsi na Alhaji ɗan Ijje, jijiyoyin kansa, ruwan jikinsa da ke yawo cikin zuciya da jijiyoyi, gaba ɗaya sai da ya ɗauke ya tsaya cak, jikinsa ya yi sanyi fiye da ƙanƙara. Jin wannan murya, muryar ta daɗe tana yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa a matsayin mafarki. Muryar da ya rasa ko zai sake ji a zahiri, amma ga shi yau muryar tata ta fito kai tsaye, cike da ƙarfi kamar saukar arada a tsakiyar zuciyarsa. Hannunsa na tsakiya ya tsaya cak a sama, bai sauke shi ba, bai kuma yi marin ba.
Ya kame jikinsa gaba ɗaya, idanunsa ne suka fara kalle-kalle kamar wani da ke neman fita hayyacinsa. Idanunsa suka yi karo da Dannar a bakin ƙofa, tana jingine da bango tana kallonsa. Kallo ɗaya kawai ya yi mata, sai da gaban zuciyarsa ya sake bugawa da ƙarfi. Yanda ta tsaya a wajen sai ya ji ya ƙara rasa natsuwarsa. Wani irin shock ne mai tsananin gaske ya ziyarci Alhaji Ɗan Ijje, ya ja shi da ƙarfi, ya sa shi matsawa baya cikin razani da karkarwar jiki. A take jingina da bangon da ke gefensa, hannunsa na riƙe da bango tamkar yana neman wani abu ya riƙe don kada ya faɗi. Zuciyarsa ta buga da wani irin ƙarfi kamar tana ƙoƙarin ficewa daga ƙirjinsa, sai ya ɗora hannu akan ƙirjin nasa da sauri, yana ƙoƙarin daidaita numfashinsa. Idanunsa sun cika da mamaki, bakinsa na rawa, yana so ya yi magana amma harshensa ya ƙi motsi. Cikin ƙoƙarin farfaɗowa daga wannan razani, ya ɗaga hannunsa da ƙyar yana nuna Dannar, yana ƙoƙarin faɗin sunanta, amma kalmomin sun yi masa nauyi, tamkar an ɗaura masa sarƙa a harshensa. Bakinsa yana buɗewa yana rufewa, kalmomin na fitowa da ƙyar ya ce, "Ke Dannar," ya furta da muryar da bata gama fita ba, tamkar ana fusgarta daga cikin bakinsa, sai ya zube a kujerar da ke kusa da shi kamar wanda aka datse masa ƙarfi daga ƙafafu. Idanuwansa suka cika da hawayen da bai san lokacin da suke zubowa ba. Cikin takun isa da ƙasaita irin na Dannar, ta shigo falon kai tsaye, ta ƙarasa har gaban Alhaji Ɗan Ijje tana kallonsa ido cikin ido. Ba tare nuna shakkarsa ba, ta zauna a kujerar da ke kallonsa. Ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya cikin salon izza, ta girgiza ƙafarta a hankali, sannan ta ɗan karkata kanta gefe. Ɗan kwalin kanta ya ture ya ja gefe ya ɗan buɗe, yana bayyana kyawawan fuskarta. Ta sauke numfashi tana kallonsa ta ce, "Na san ko ban faɗa maka ba, ka gama fahimta, amma dai bari in ƙara bayani yanda za ka fahimta sosai. Ni ce wacce ka sani, wacce baka manta da ita ba, ga ni a raye, ina da rai, kuma ga 'ya'yanka nan sun kasance manya da ransu ba su mutu ba. Wannan da kake gani," ta ɗaga hannu ta nuna Amila, "'yarka ce, yaron da ka bar mini kuma yana nan da ransa shi ma, yana gida, ba buƙatar sai ka gan shi, domin mun yi shekaru da dama ba tare da kai ba kuma mun rayu." Ta ɗan gyara zama ta ci gaba da kallonsa da kyau ta ce, "Wannan yarinyar na gaya mata ko wane ne kai, na gaya mata komai, kuma yanzu." Sai ta ɗan ɗauke idanunta kaɗan, sannan ta dawo da kallonsa ta ce, "Abu na gaba shine ka fito min da ɗana, lokaci yayi da zan ji ɗuminsa, zan ɗauke shi, ka gama naka sai ka bar ni ma in yi nawa ko?" Da sauri Alhaji Ɗan Ijje ya zabura daga kan kujerarsa tamkar wanda ya tashi daga mafarkin abin tsoro. Kallon da yake yi wa Dannar ya koma ga Amila cike da mamaki da wani irin sanyi a zuciya. Ya zuba mata idanu yana kallon fuskar da yanzu ne yake gane ko wace ce, tabbas ‘yarsa ce. Sai ya nuna Amila, ya durƙusa a gabanta a ƙasa da gwiwoyinsa, idanunsa sun cika da hawaye. Muryarsa na rawa ya ce, "Amila ‘yata, don Allah ki saurare ni, ba yanda kike tunani ba ne, na daɗe ina neman ku, wallahi ban san inda kuka shiga ba, mahaifiyarku na san ta gaya miki komai, amma don Allah ku bani dama, na yi kuskure, na yi nadama, ban taɓa tsammanin wannan rana za ta zo ba. Bilal shine rayuwata, shi nake kallo a matsayin ku dukkanku. Ku taimaka kar ku raba ni da shi." Kafin ya ƙarasa, Amila ta miƙe cikin sauri, ta matsa daga kusa da shi don haushinsa take ji sosai, ta ja ƙafarta da ƙarfi tana girgiza kai, hawaye na kwaranya daga cikin fuskarta. Ta ce, "Rayuwarka? Sai yanzu ka gane mu rayuwarka ne ko? Mu da ka watsar kamar tarkace, ka manta da mu, ka bar mu a cikin wuya da azaba, ka cuci mahaifiyarmu, ka cuci rayuwarta, kuma yanzu ne zaka ce maka wai mu rayuwarmu ne? Wallahi ba za mu taɓa yafe maka ba." Tana faɗin haka ta juya da sauri, tana duban cikin falon gaba ɗaya, sai ta ɗaga murya ta ƙwalla sunan kiran Bilal da ƙarfi. Kiran da ya cika ɗakin gaba ɗaya, Alhaji Ɗan Ije ya juya ga Kattume ya shiga roƙonta akan ta sanya baki don Allah. Hajiya Kattume ita ma ta miƙe cike da mamaki da ɓacin rai a zuciyarta, kamar ba za ta yi magana ba, sai ta girgiza kai cike da ɗan sanyi ta ce, "Wannan maganar ba tawa ba ce, ka gama da su." Idanun Alhaji Ɗan Ije sun cika da ƙwalla sosai, sai ya juya da fatan zai samu Dannar ya sake magana da ita. Amma ita kuwa tunda ta gama faɗin abin da za ta faɗa, ta zaro wayarta ta shiga daddannawa tamkar ba ta cikin wannan falo. Bilal da ke kwance cikin ɗakinsa yana mafarki mai cike da ruɗani. Fuskar mahaifiyarsa na bayyanar masa cikin haske, tana kallonsa da murmushi mai taɓa zuciya. Sai kuma a lokaci guda ya ji kamar ana kiran sunansa daga nesa. A hankali cikin barcin ya motsa, yana ƙoƙarin fahimtar ko mafarki ne ko gaskiya. Kiran ne ya sake maimaituwa, wannan karin kuwa da ƙarfi ya buɗe idanuwansa. Ya yi ɗan nazari sannan ya fahimci yana cikin ɗakinsa ne kuma ba a cikin mafarki ba. Ya ja numfashi da sauri, zuciyarsa na harbawa da ƙarfin da bai san dalili ba.
Zuciyarsa ce ta ƙara bugawa, ya miƙe a hankali a nutse yana saukowa daga kan gado, ya saka takalminsa cikin sauri, ya kai hannu ya buɗe ƙofar, ya fito falo yana kallon mutanen da ke ciki. Kallon farko idonsa ya sauka akan bebin bebi, sai ya sauke numfashi cikin nutsuwa ya ƙaraso inda suke. Bilal ya juyo yana kallon mahaifinsa da idanunsa masu cike da fargaba. "Abbana, da gaske ne? Kuka kake yi? Wane ne ya saka ka kuka? Menene yake faruwa?" Ali ɗan Ijje ya sunkuyar da kansa, hawaye na fita daga idonsa kamar kogi. Yana son magana amma bakinsa ya kasa buɗuwa, idanuwansa sun cika da nadama. Amila ta jawo Bilal da sauri ta rungume shi kamkam a jikinta kamar wanda ke ƙoƙarin ƙwacewa. Bilal yana cikin ruɗani sosai, yana ƙoƙarin fahimtar abin da ke faruwa, amma tsananin ruɗanin da ke cikin falon nan ya hana shi fahimtar komai. Amila ta ce, "Bilal, ka saurare ni da kyau, wannan mutumin da kake kira abbanka ba shi ne komai a rayuwarmu ba, face wanda ya jefar da mu, ya bar mu cikin wahala, ya cuci mahaifiyarmu, ya cuce ni, kai ma kuma ya cuce ka." Ya yi saurin girgiza kai da sauri cikin tashin hankali ya ce, "Me kike faɗa? Me kike cewa? Wannan ai abbana ne, shi ne ya raine ni tun ina ƙarami." Sai ta katse shi tana faɗin, "Shikenan, tun da ya raine ka shi ne za ka yarda da komai? To bari ka ji da kunnuwanka Bilal, mahaifiyarka tana nan a raye." Gabansa ne ya faɗi ya kalli Amila kamar bai san me ta ce ba, ya ce, "Me kika ce? Wannan ba gaskiya ba ne." Sai Amila ta kamo hannunsa ta ce, "Ka tambaye shi, me yasa ya ɓoye maka gaskiya? Me yasa ya ce mahaifiyarka ta mutu alhali tana raye?" Bilal ya tsaya cak yana kallon Amila da idanun da suka cika da hawaye da rashin fahimta. Ya daga kansa ya dubi Hajiya Dannar da ke tsaye a gabansa, tana kallonsa da murmushi mai cike da ƙauna da nadama. Hannunta riƙe da nasa tana shafa kansa a hankali, da ƙyar ya iya furta, "Ke ce mahaifiyata, amma me yasa aka ɓoye min komai?" Hajiya Dannar ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Zan gaya maka Bilal. Ni ce mahaifiyarka Bilal, na rasa ka tun kana ƙarami, amma ban daina neman ka ba, kuma yanzu da na same ka ba zan sake barin ka ba." Bilal ya juyo ya kalli mahaifinsa yana neman amsa. Alhaji Dan Ijje ya sunkuyar da kansa sannan da ƙyar ya ce, "Tabbas Bilal, komai da suka faɗa gaskiya ne, na aikata kuskure kuma na yi nadama, ban cancanci gafararka ba, amma ina roƙonka don Allah ka yi haƙuri." Sai Bilal ya ɗan ja da baya kaɗan ya dafe ƙirji yana jin nauyin da bai taɓa ji ya sauka a zuciyarsa ba. Idanunsa suka cika da hawaye, amma zuciyarsa cike take da ruɗani. Amila ta saki Bilal tare da cewa, "Tabbas mahaifiyarka tana raye, kai ƙani ne a gare ni, wannan da kake gani a zaune ita ce mahaifiyarka." Ta nuna masa Hajiya Dannar da ke zaune, sai lokacin Hajiya Dannar ta ɗago kai ta kalle shi tare da sakar masa murmushi. Amila cikin lallami da lumana ta sanar da shi ɗan takaitaccen labarin abin da ke faruwa yadda zai ɗauka daidai da kwakwalwarsa. Bilal da zuciya cike da ɓacin rai tare da tsoro ya rungumi Hajiya Dannar tamkar ransa. Ali ɗan Ijje ya kasa hana idanuwansa zubar da hawaye, yana nan zaune kamar gunki. Ƙarshe ma Hajiya Kattuma ta ce, "Wallahi ba zan zauna da kai ba, wannan abin yayi yawa, na zauna da kai a cikin ƙarya tsawon shekaru." Alhaji duk ya fita daga hayyacinsa, amma suna nema su juya masa baya, sun haɗe kansu. Bilal ya rungumi Hajiya Dannar sosai yana kuka tare da ganin laifin mahaifinsa, yana jin haushinsa. Da ƙyar su Amila suka rarrashi Bilal duk da ya ƙi sauraron su, don ya ce shi ba ma zai ƙara zama a cikin gidan ba. Mahaifinsa kuma magiya da roƙo ya dinga yi masa akan dan Allah ya zauna a cikin gidan, amma kwata-kwata Bilal ya ƙi sauraron sa. Haka suka ja hannunsa suka fito ƙofar gida. Ko da suka fito harabar gidan, Alhaji kamar zai musu sujada, yana roƙonsu da magiya yana kuka kamar wani ƙaramin yaro, amma babu wanda ya saurare shi. Haka suka shiga mota suka tafi, yana gurin yana kuka, sai ga Hajiya Kattuma ta fito ita ma da jaka a hannunta tare da Hafsa da Salma. A hankali ya ɗago yana kallonta, duniya ta masa zafi, komai ya tsaya masa cak. Kafin ma ya yi wani yunƙuri ya yi mata magana ko ya dakatar da ita, ita ma ta fara yi masa masifa tare da rufe shi da faɗa ta ce ba za ta zauna da munafiki ba. Tsawon wannan lokacin ya san mahaifiyar Bilal tana raye, amma babu wanda ya taɓa gaya ma wannan magana ya ɓoye mata. Ta ce, "Ka yaudare ni, ba zan ƙara zama da kai ba wallahi, ni ma zan haɗa inawa inawa in bar maka gida, tunda ni ma nan gaba ban san me za ka yi min ba. Dama na gaji, zaman haƙuri nake yi, masifar yau daban ta gobe daban. Kai kullum a masifa kake, ba za ka nutsu ba, gashi duk tarbiyyar da nake wa 'ya'ya sai ka tarwatsa min ita. To gashi ni ma zan tafi in bar maka gidan, sai ka zauna da su." Tana gama faɗin haka ta yi ficewarta. Zaman dirshan Alhaji ɗan Ijje ya yi a ƙasa kamar ba shi ba. Sauran yaran gidan da masu aikin gidan kowa lamarin ya ɗaure masa kai, kowa cike yake da tunani da tambayoyi a cikin ransa, sai dai babu wanda ya yi yunƙurin yin wani abu ko tambaya ko kusa da shi ma babu wanda ya ji. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi Da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.